Amfanar da halitta ya keɓance manzan Allah. Allah shi ne yake amfanar da halitta, to ya yi keɓance Annabi sallallahu alaihi wasallama da abubuwa da yawa, wato khassasahu daga khususiyar da Allah ya ba manzan Allah kenan. Wallahi daman khususiyar na duba a cikin jawaban warƙoƙin da muka karanta jiya a Maulidin Malam Umar. Domin akwai al'amura da suka tattaro na manzan Allah, irin baye-baye da Allah ya manzan Allah da yawa, wanda la tu'addu wa la tusa. Kowa ya sani in ana magana baye-bayen da Allah ya wa manzan Allah, to ai ba sa karuwa, ba za su gamu ba. To alhamdulillah za mu dan taɓa wasu abubuwa kaɗan, kuma dai alhamdulillah muna maraba da dukkanin masu tauraron mu, masu tarawa a irin wannan lokaci akan shafi na zawiyar Malami na Mai Diwani Tudun Wada, ko shafin Kabiru Sunusi, ko shafin Zuladin Yusuf, ko shafin Awali Diwani Diwani, ko shafin Umar Abdullah. Yana daga cikin keɓancewar da Allah yau manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, annahu akala min shatin luqmatan. Wata rana an kawo manzan Allah sallallahu alaihi wasallama naman akuya. Mun faɗa a baya yana son naman akuya. Manzan Allah Aka kawo masa naman akuya, sai ya gatsu wannan naman akuya.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sun maƙala Annabi sallallahu alaihi wasallama bayan ya gatsu naman akuyan nan, sai ya ce da sahabbai, inna shata hazihi tukhbiruni annaha ukhrijat bi ghairi idhn aliya. Yace nama akuyan nan yana gaya min cewa ya Rasulullahi, ni fa sato na akai. Eh, tsokan naman akuya. Eh, haka yake ai. Eh, nama akuya yake cewa ya Rasulullahi, ni dai sato na akai. Ba wai waccan akuya wadda aka yi manzon Allah sammu ba. Waccan wadda ba Yahudiya ta yi masa sammu, ita ma ta ba shi labari. Tunda dama ai Shehu Ibrahim ya tattare ma wasu abubuwa a dunkule. Shi fa diwani wato sira ce da karatu da ilimi. In dai al'amarin manzon Allah kake nema, ka sauke diwani a ce baka samu jazabi a manzon Allah ba, gaskiya cutarka tana da wahala warkiya. Allah ya kare mu.
Amin.
A to Shehul Islami akan maganar naman akuya wannan din da waccan, da maganar dutse, da maganar bishiya, da maganar kututturen dabino, ai gaba ɗaya Shehul Islami ya ma kuɗin goro, ya ce ma jamadatu hadal kauni tajri Muhammada. Saboda haka wannan naman akuya sai ya gaya manzon Allah cewa ya Rasulullahi, sato na akai. Fa nuzira, sai aka ci gaba da bincikawa fiha, cikin yaya aka samu ta, ta ina aka kamo ta, ta ina aka sayar da ita, ta ina aka yanka. Fa iza huwa kama qala, sai gashi kuma yanda wannan tsokar nama akuya ta gaya manzon Allah, billahi lai sai gashi a shi barawo ne ya sato ta. Tsoka ba wai akuyar ba, tsokar. Wannan hadisi rawahu Abu Dawuda. Abu Dawuda ya rawaito wannan hadisi da muke gaya ma. Wasafahu Allah bil mahabbati, Allah ya keɓance manzan Allah, ya zaɓe shi da soyayya. Allah yana son annabi, annabi yana son Allah. Wal mawaddati, da zurfafawa cikin ƙauna, wal kullati, da baɗaɗantaka, soyayya ta dab da dab, wal qurbi, da kusaci, waddunuwi, da wato gaka gashi, shine summa dana fata dalla fa kana kaba kausaini wa adana auha ila abdihi ma auha. Duk Allah ya zaɓi manzan Allah da wannan.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kai daga nan ma wal mi'raji, Allah ya zaɓi manzan Allah, an yi sama da shi. Kai was salatu bil anbiya, yana daga cikin abin da Allah ya zaɓi manzan Allah, ya tara masa annabawa, ya ce yi masa sallah. Manzan Allah ke imamun annabawa da mala'iku alaihi salatu wassalam. Was shahadatu bainahum, kuma Allah ya zaɓi manzan Allah ko an je lahira, duk waɗannan annabawa da suka yi zamani da mutanensu daban-daban, in an je lahira kowane annabi idan aka kirawo shi aka ce kai ina jama'a ka, sai kira jama'arsa, ya ce to wannan shine annabinku, manzanku, ya zo muku da gaskiya, ya kawo muku sakona. Sai annabawa, sai kafiran waɗannan annabawa su ce ma ja ana min bashirin wala nazir, mu wallahi ba wani mai gargaɗi da ya zo mana, ba wani mai bishara. Shi kuma manzo a gaban Allah sai ce Allah, wallahi na zo wa da jama'a ta duk abin da ka umarce ni. Su kuma waɗannan kafiran al'umma sai ce wallahi Allah bai zo ba, bai zo ba, ba wanda ya zo mana. To kaga rikici ya kace mai a gaban Allah. To ya zai?
Sai Allah ya tambayi annabi, kai kana da shaida? Can na da shaida. Su waye shaida kai? Shi al'umma manzon Allah Kuma can wasu dalle ta kunu shuhada ala nasi wa yakuna rasulu alaikum shahida.
sallallahu alaihi wasallam.
Sai wannan annabi ce al'umma manzon Allah shine shaida ta. Sai ce to ina al'umma manzon Allah? Sai mu ce ga mu, ku zo ku ba da shaida. Sai mu ce su waye suke musun annaba ba zo musun manzanni? Sai mu fara ta kan mutanen annabi Nuhu ala sabilil misali. Kai ƙarya kuke, annabi Nuhu ya zo muku. Annabi Nuhu ya zo muku. Sai ce ai na ku sani misali littafin inna arsalna nuhan ila qaumi ko dubai ba inni da'awtu qaumi laylan wa nahara falam yazidhum du'ai illa firara wa inni kullama da'awtuhum litaghfira lahum ja'alu asabi'ahum fi adani wastaghshaw thiyabahum wa asarru wastakbaru istikbara. Da ba haka ba? Shikenan a gama shaida. Mu kuma a ƙarshe waye zai yi kafirai shaida wanda ba su amsa kalmar la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi ba? Manzan Allah. Wato kunu shuhada wanda wato wa kaifa idza jina min kulli ummatin bi shahidin wa jina bika ala haula'i shahida. A bazo da kai wa al'umma ka shaida ya Rasulullahi. Wannan shine abin da yake shi ma zabi ne da Allah ya manzan Allah. Daga nan fa alaga wata malam barka ji wani wali wa hamdi tutan nan ta yabo a ranar kiyama shi za a ba. Kamar yadda ka san ana primary election ba ana raba tuta ba. In an ba da primary, in an yi primary election ai ana ba da tuta ko? To wannan shi manzan Allah zaɓaɓɓe ne. Wato wadumta Muhammada kenan, ka dawwama abun yabo. To liwa'ul hamda a ranar kiyama za a bai. Wal bisharati, Allah ya zaɓe manzan Allah shine mai bishara, wan nidara da gargaɗi, wal hidaya da shiryawa, wal amanati. Allah ya ba manzan Allah sallallahu alaihi wasallama amana. Duk fa kowanne karatu ne na daban. Wal shafa'ati da ceto wanda Allah tabaraka wa ta'ala ya ba annabi sallallahu alaihi wasallama, war rahmati lil alamina da kuma jin kai ga halitta. Duk abin da ba Allah ba manzo Allah ne yake jin kansa. Kowaye kuma ko mai kuma ko mutum ya sani kawai sani ba. Masu adawar da shi ma rahama ce daga gare shi. Wanda yake da'awar shi makiyin annabi ne to rahamar annabi yake ci.
Gaskiya.
Kuma ba za a daina bashi rahamar ba. Ya isa a daina bashi? Shi Allah ne yayi. Dole rahama ubangidansa ce, annabi ne rahama.
Gaskiya.
Yawwa, annabi ubangidan kowa ne. Yawwa, da musulman da kafirin da muminin da munafikin, duk annabi ubangidan kowa ne, ubangidan komai ne. Wanda ya fita daga cikin haka Allah shi kuma shi ne na shi ke kwaranyo wa annabi Muhammad Shine haka Allah ya bashi wa rahmatul alamina wa shafa'atul kubra.
sallallahu alaihi wasallam.
Haka nan ceto da za a yi a ranar alkiyama shi aka baiwa ceto. Dama filin kiyama kamar yadda kullum ake faɗa, wata hikima ce ta Allah da ya tanaje ta saboda ya daɗa bayyanar da matsayi na sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Yau in ba haka ba, ai idan mutum ya mutu, mutum da ya mutu, ai in za a sa shi a wuta sai a gama masa hisabi kawai a ce mutum ya tafi wuta, Allah ya kare mu. In aljanna ne a ce mutum ya tafi aljanna, amma sai an je filin kiyama saboda a nuna wa halitta girman manzan Allah, amma ba sani ba. Mu kam Allah ya daɗa sanar da mu girman annabi tun daga duniya. Wai tsayar riba, Allah ya ba manzan Allah yarda tunda ya ce wala sawfa yutika rabbuka fatarda. Wai timamin ni'imati, da cika ni'ima, Allah ya cika manzan Allah ni'ima duk fa daban-daban ne. Wal ahwi, Allah ya yi manzan Allah afuwa amma taqaddama wa ta'akhkhara, daga duk abin da ya gabata ko jirkinta. In ma annabi zai rufe aka ce in ma za ka yi an yafe abin da kai, in ka yi an yafe, kuma a nan gaba in ma za ka yi to babu, ko ka yi ba kai ba, eh ballantana kuma bai yin ba. Annaba aka ba wannan. Ya ce wa sharhi sadri, a cikin abin da Allah ba manzo Allah ka tuna da yalwatar ƙirji, yalwatuwar ƙirji, alam na sharaha laka sadrak. Yalwatuwar ƙirjin nan fa annabi Musa addu'a yake yi, Allah ya yalwata kirjinsa, rabbi shrah li sadri, rabbi shrah li sadri wa yassir li amri. Ba haka yake ta faɗa ba? Amma shi annabi Muhammad ta kai ai an masa tintini, ba wai ce ai masa ba, yi masa akai. Warjuhanal aqali, da kuma rinjayen hankali. Shi fa hankalin manzan Allah ya fi hankalin duk halitta Allah.
In an tattara halittar Allah, wane yana da hankali, wane yana da hankali, wane yana da hankali, a tattaro duk mutanen duniya masu hankali, kowanne a dinga lissafawa, wane hankalinsa 10 ne, a wane hankalinsa 1000 ne, wane hankalinsa miliyan ne. To na adadin halittar farko da ƙarshe nawa kenan? To duk na annabi ya fi su. Shine da jahanal akali wa wada'il wuzri, da sarayan masa da wizuru, laifuka in an yi. Alamar shara laka sadrak wa wada'ana anka wuzrak, kaga wuzraka kenan, ba shi da laifi. Wa rafa'ana laka zikraka, da daga ambatan annabi. Duk inda ake ambatan Allah sai an ambaci annabi. In dai Allah zai karɓi bayi, to in san ambaci Allah sai ambaci annabi. A iqama, ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah. A kiran sallah, ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah. A kuduba, ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah. A tahiyya, ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah. Kalmar shahada, in mutum zai shiga musulunci, abin da zai faɗa kenan. Babu wani abin da zaka kara wa Allah, Allah ya karɓe ka ka shiga musulunci, sai sunan manzon Allah. Lalle da masu hankali sun yi hankali, da sun daɗa lura da girman annabi. Ba a ce kar su girmama wasu abubuwa na sha'airar Islam ba, amma su kula da haƙƙin annabi. Amma da yawa za ka ga da yawa mutum yana da awon musulunci, sai ga yana fifita wani abu a cikin al'amuran musulunci fiye da manzon Allah. Mutum ya ta da'awar yin wani abu. Ala sabilil misali, kaga Alqur'ani littafin Allah ne, mu'jizar manzon Allah ce. Amma billahi allazi la ilaha illa, idan mutum ya bibita Alqur'ani akan manzon Allah, to ya halaka. Alqur'anin sai ya ci mutuncinsa, domin manzon Allah ta yi wal qur'anu hujjatul laka aw alayka. Ka fara fifita manzon Allah fiye da sauran wasu abubuwa, saboda shi Alqur'ani mu'jiza ce ta manzon Allah. Karrama manzon Allah kai da ita, kamar award ne Allah ya ba manzon Allah. Duk abin da aka girmama mutum da shi, to mutum din ya fi wannan abu. Duk abin da kaji an ce an girmama ka da abu kaza, to dan ka ba abin da aka baka wannan. Mutane wala Allah karatun ba sa gane shi. Tambaya za mu yi wa duniya, Annabi Muhammadu guda nawa ne? Guda ɗaya ne ko? Mu'jizozin da aka ba manzon Allah fa, wanne ne ake fara kawowa? Alqur'ani. Ba wata mu'jizas? Ina Isra'i, ina Miraji, ina tsagewar wata, ina bullowar ruwa? Eh, ba za su lissafa ba. To wai kaddara a ce Alqur'ani halitta ne, ba halitta ba ne. A ce mu'jizar da aka ba manzo Allah ta Alqur'ani, a ce akwai saɓani, misali wata rana Qur'ani ya ce shi gaskiya kaza kaza, da Allah in ya tafi ba wata mu'jiza ko ba, ko akwai wata mu'jiza ko babu? Akwai su. Kaga shikenan, idan na mallaki mota 5 ko 10, sai na fito na tarar ɗaya ta ɓaci, akwai wasu ko babu? Nawa ne ko ba nawa ba ne? To sauran mu'jizozin nan na manzon Allah ne ko ba na manzon Allah ba ne? To ashe ku sai ka sa Qur'ani yana daga cikin mu'jizoz ta ake cewa Qur'ani yana daga cikin mu'jizozin manzon Allah. Yana da kyau mutane su barka daga bacci. Wallahi su barka daga bacci. In ba haka ba za su je ta rufe da su. Kuma tun a duniya mutum ya rasa hasken annabi. Yana ta fiƙewa, yi ta fiƙewa, karatu karatu, malam kama annabi sallallahu alaihi wasallam tukuna. Ka san kimar manzon Allah tukuna. Duk da ɗabi'ar manzon Allah Alƙur'ani, eh, to halittarsa ba.
Na'am.
Ai ɗabi'a aka ce.
Na'am.
Kana khuluquhul Qur'anu, ko ba haka ba?
Sallallahu alaihi wasallam.
Eh, haka sai da Aisha ta ce ba? Ɗabi'ar manzon Allah Qur'ani, to kirkatu fa halittarsa Qur'ani ce? Ashe akwai wani abin da ba Alƙur'anin ba kuma. Ɗabi'arsa Qur'ani, amma halittarsa ba Qur'ani ba ce. Na ba ta bayanci wannan. Saboda haka makaranta Alƙur'ani duk muna cikin su. Mu tsaya mu sake kalin girman Annabi Muhammad. Domin mai kafirci in yi kafirci na shekara 1000, in zai musulunta sai a caza masa. Kul ce ne ashhadu Allah ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullahi. Ce ne ina shaida ba abota da gaskiya sai Allah, kuma ina shaida hakika Annabi Muhammadu manzan Allah ne. Amma mutum zai ce ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna alqur'ana kitabullahi, wallahi mutum kafiri ne in ya mutu haka. Kaga Qur'ani ya ambato kafiri ne, aka koya masa ce ne ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna alqur'ana kitabullahi, sai mutum ya mutu haka, musulmi ne? Ya hada Allah da Qur'ani kuma ya mutu, musulmi ne? Kafiri ne. Ga Allah ga Qur'ani, amma ko mutum ya mutu kafiri. Ya kamata mutane su fasan wannan fa. Amma abin da ake nema idan ya zo zai musulunta, sai a ce masa abin da ake so ya faɗa ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah. Ya musulunta ko bai musulunta ba? Sai ya mutu, musulmi ne ko ba musulmi ne? Musulmi ne. Saboda haka wallahi ba abin da ya fi manzon Allah a ya tara, wallahi a ya tara. An baka Qur'ani sai Allah kaka kuma Qur'ani ya baran-baran da kai a gaban Allah. Allah ya kare mu.
Amin.
Kuma shi ko mutum kada ya wulakanta Qur'ani, dan mutum ya wulakanta Qur'ani zai ridda. Wa qala rasul inna qaumi takazu hadha alquran, ya rab inna qaumi takazu hadha alqur'ana mahjura. Allah ya kare mu. Yana daga cikin abin da Allah ya girmama manzon Allah kenan. Wa izzin nasari, da buwayan nasara, Allah ya ba manzon Allah nasara.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wa nuzulus sakinati, Allah ya sako da manzon Allah nutsuwa, ka fa dinga ji kenan. Wa ta'ayidi bil mala'ikati, da ƙarfafa ya shi da mala'iku. Allah ya ƙarfafa manzon Allah da mala'iku. In za je yaƙi mala'iku su dafa masa. Kaji mala'ika ya sauka 5,000, mala'ika can ya sauka 5,000. Wa ita'il kitabi, Allah ya ba manzon, kaga girmama, kaga sai yanzu ya kawo. Allah ya ba manzon Allah alqur'ani, kaga alisabu sai Allah ya ba manzon Allah alqur'ani. Wal hikmati, da kuma wato hadisi. Wa sabayil masani, Allah ya ba manzon Allah Fatiha har sau biyu, an saukar da ita a Makka kuma an saukar da ita a Madina. Ita sab'ul masani kenan, suratu Fatihatul kitabi kenan. Wal Qur'an al azim, da alqur'ani mai girma, allazi la yati al batilu min bayni yadayhi, wanda barna ba ta zuwarwa alqur'ani tun annabi yana raye, wala min khalfihi, ko kuma bayan ya bar duniya. Ko la yati al batilu min bayni yadayhi, barna ba ta zuwa alqur'ani ta gabansa ko ta baya. Sannan Allah ya girmama manzon Allah da me? Wa salatin lahi, salatin Allah. Ba halittar da Allah yake wa salati sai manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
In ka ji an ce huwa alladhi yusalli alaikum wa malaikatuhu li yukhrijakum min adh-dhulumati ila an-nur wa kana bil mu'minina rahima, ba irin salatin da yake wa nau ba ne.
Na'am.
Eh, ba irin salatin da yake wa nau ba ne.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wal hukmu bainan nas, Allah ya ba manzon Allah dama ya hukunci a cikin mutane bima arahu Allah. Eh, wa kun bima araka Allah, ko wala takul lil kha'inina khasima. Cewa da abin da Allah ya nuna masa, duk abin da annabi ya yi hukunci Allah ya karɓa.
Alhamdulillah.
Amma ma qadal hadi fa inni musallimun wa qalin siwahu lam uridu wa lam ahwa. Can fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhaqqimuka fi ma shajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita wa yusallimu taslima. To Allah, manzo Allah abin da ya Allah ya karɓa, duk abin da manzo Allah ya buga stamfi shi Allah ya karɓa. Kaga ba Qur'ani aka ba wannan ba, shi annabi aka ba wannan, in kayi mun karɓa. Shi ko Alqur'ani a iya shi aka iyakantar. Idan manzo Allah ya duba Qur'ani, duba Qur'ani, ya ɗauki hukunci da can ya ce yayi kaza, shikenan Allah ya ce na yi, na yadda.
Sallallahu alaihi wasallam.
Saboda aka yi mallaka tare a gurin babban ubangida wallahi.
Gaske.
Tun ma kafin mutuwa ta zo, dan dole sai an mutu. Shi yasa kullum zaka ji muna cewa manzan Allah, manzan Allah. Eh, manzan Allah, manzan Allah. Sai ina wadayil isri, da kuma an ba manzan Allah wata alfarma. Da mutanen Annabi Musa ba sa cin zakka, ba sa cin ainihin wato ganima. In ibada za su sai sun je inda aka keɓance musu. In najasa ta same su sai sun kankare gurin da jini ya fito suka samu tsarki. Amma manzo Allah duk Allah ya ce duk ba haka za yi ba, duk an sauƙaƙa muku albarkacin naku. Manzon Allah kenan. Wal agalali, da kuma sarƙoƙi wato wahalhalu. Wal qasam bismihi, kai bar ma shi Allah rantsewa yake da sunansa. Eh, Allah sai ya rantse da manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wa ijabatu da'wati, Allah yana amsa, ya amsa addu'ar manzon Allah.
Allah.
A nan ne muke kafa hujja tunda Allah ya ce wa qur rabbi irhamu wa qur rabbi irhamu ma kama rabbi yani sagiran. Ai ya ce Allah ya ji kan iyayensa ko?
Na'am.
To Allah ya amsa. Wa ihya il mauta, Allah ya ba manzon Allah raya matattu.
Ya raya iyayensa. Wa isma'i summi, da jiyar da kurma. Annabi yana magana da kurma ba ko kurma aka yi mutum ya zo ga manzo Allah ce kai kwana biyu sai kunne ya buɗe. Eh, ta uwa irin ta zuba ce ko har je yan siyasa. To wannan ba siyasa ba ce, annabta ce da risala. Daga ina sai me? Waraddi shamsi, da juyo da rana. Rana ta faɗa, annabi ya ce ta dawo, kuma ta dawo. Warudallahu shamsun bu'ai da gurubi yake. Wa qalbil ayani, da juya abubuwa. Abu lalatacce ne da annabi ya kalle shi, shine wato da annabi ya kalla abu lalatacce sai zama mai kyau. Kuma har gobe, har gaban abada, za ka yi samun mutum fitinanne ne, gagararre ne, kangararre ne, tintiri ne, amma da zarar ya shiga cikin halaran manzo Allah da salati, wala zai zama na kirki. A ce da ba kaman ba wani ba, kaman ba wani ba, da kai baka da wani asali babba, baka da wani silsila babbar daraja, ta kana kama hidima ga annabi sai ga ana gaba ta mala ya shek ya Ustaz. Wanda kuma yake ganin an haife shi shi babban ne, in ya saki annabi sai ya koma kuma ba a gane shi ba. Annabi ake samun wannan hanya abu da take yanwa. Kar ka ce kai ba dan kowa ba ne, kai baka da komai. Ite wa annabi salati da yabo, kaga yadda za ku yi. Shi Allah da kara ba annabi da girmamawa, girmama kai ki. Eh, aya walidilai alal gaibu, da kuma gaibu, sanin gaibu. Yi a za ce sanin gaibu sai Allah. Gaskiya ne, sanin gaibu sai Allah. Shi ko Allah sai ya ce to alimul gaibi wala yuzhiru ala gaibihi ahadan illa man irtaba min rasulin. Masanin gaibu ne, baya tsinkayar da gaibu ga kowa sai wanda ya zaɓa, min rasulin, daga manzanni. Annabi Musa manzo ne, Annabi Isa manzo ne, Annabi Nuhu manzo ne, Annabi Ibrahim manzo ne, Annabi Yusuf manzo ne. To amma ya ce sai wanda ya sake yarda da shi. Da Allah waye Muhammadul Murtada? Illa Muhammadul Murtada wala sawfa yuka rabbuka fatarda. Eh, wallahu wa rasuluhu ahqqu an yurduhu. Irtida'in nan illa man irtada. A cikin Qur'ani wa ake cewa an yarda da shi? Manzon Allah Shi da yarda fa ta bunƙasa, ta cika, ta batse, da za ta yi ambaliya, da ta yi ambaliya malam, duk wanda suke kewaye da manzon Allah sai da Allah ce laqad radiyallahu anil mu'minina.
sallallahu alaihi wasallam.
Wato saboda ta balaga.
Sallallahu alaihi wasallam.
Duk wanda ya rawo ya laqad radiyallahu anil mu'minina aina idhi bayunaka ta jejerati a gindin bishiya. Allah ya ce to yardan nan ma duk kuna ciki. To wanda aka manzon Allah ake bi, mu shi muka bi muka yi daraja, kuma ba za mu saki ba har abada. Wani mai waƙa yana cewa mutuka haɗa ko to mu rayuwa a haɗa, mutuwar a haɗe. Eh, sai ina wai zilalil gamami, ba a kama inuwar girgije ba.
Sallallahu alaihi
Malam ya dinga gaya ma wannan kenan. Ka manta da inuwar gajimare? In ana rana kawai gajimare ya zo manzo Allah malafa, ya zo manzo Allah lema, ya lulluɓe annabi tun yana labin ɗin ƙuruciya.
Sallallahu alaihi.
Ba ta nan Rahibul Bahira ya gano ba. Eh, inuwar gajimare. Wai bara'il alami, da rashin lafiya mai zafi ta gagara.
Sallallahu alaihi wasallam.
Da annabi ya ce a warke sai a warke. Ha yo manzan Allah bayan baya ba duniya ba sai da Aisha ba ce zama likita ba. Duk cutar da aka rasa, wai irin paralyze ɗin nan, kazuwa, makero, gyambo, gyamban ciki, olsa, paralyze da waye ya tuna cututtukan zamanin nan ne da suke damun mutane, irin hawan jini, ciwon siga, eh, da sikila, da wannan munafukan da ta zo kwanan can wata ta hana musallar jami'i, ta hana zuwa Maka, wannan munafukar.
Corona.
Eh, ba ma na son sunanta, munafuka ce yawa. To ita sai da Aisha duk cutar ta gagara, in aka zo gurinta riga annabi take daukowa. In ta ɗauko riga annabi sai ta jiƙa, sai ta ba mutum ruwan ya sha, shikenan ya warke. Rigar annabi.
Sallallahu alaihi.
Rigar annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wasu munafukai a baya wai ja suke riga. Wani ya taba gaya min, amma shi ba ja in ja yake da ni ba, shi kaman gani yake riga. Na ce kai je ka duba cikin suratu Yusufa, Annabi Yusufa rigar sa ya caji a jefa idan mahaifinsa, fartar da basira, ko ba ka ba? Ba riga Annabi Yusuf ba ce aka yana jefawa Annabi Yaquba yana makaho, rigar Annabi Yusuf sai ga idan ya dawo. To ya wanda ya fi Yusufa?
Allah.
Ana magana Rasulullahi, kai magana wani da rigar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai da Aisha kawai likitancin da ta ci gaba da yi kenan, ta jika ci gaba da sha. Allah ya nuna mana rigar manzo Allah. Riga riga a Qur'ani ga ta nan a cikin sura tun daga farkon ma maganar sanda aka je bashi a rijiya, sai da Allah ya magana riga. Aka wajawo ala qamisihi bidamin qamis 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 in kana qamisuhu, aka dinga maganar riga. An gaya ma riga manzo Allah kana wage wage, muna da Qur'ani da kai mana cuwa-cuwa. Qur'ani ne bai kyaska mana. Cikin suratu Yusuf duba riga sanda za a je ba shi a rijiya, riga Allah zai dai magana rigan nan. Eh, sanda Zalika ta biyo shi a guje, sai da Allah ya magana rigan nan. Sanda wannan yaron zai ba da shaida, rigar ya ce a duba ta baya ko ta gaba. An gane yayi. Sannan da za a zo gurin babansa, da babansa yake ta kuka, idansa ya zube saboda hawaye da bakin ciki, ya ce ku je ku juya masa riga. Riga. To sai da Aisha rigar Annabi take jika mutane sai su sha su warke.
Sallallahu.
Wal ismati, Allah ya kare manzon Allah minan nasi daga mutane.
Sallallahu alaihi wasallam.
Duk wannan nasin Qur'ani isma wallahu ya asmuka minan nasi.
Na'am. Ya Allah.
Sai da aka saukar da wannan aya, da manzon Allah yana da masu gadi, bodyguard. Da aka saukar da wallahu ya asmuka minan nasi, shikenan manzon Allah ya ce kowa ya tafi sa, Allah ya kare ni. Ni dai bana manta wannan aya kullum, wallahu ya asmuka minan nasi. Ina ƙaramin yaro, babana sai da ya rubuta min ita kaba bakwai a jikin wolama.
Allah. Na'am.
Ya ce gamba ka dinga sha.
Allah.
Eh, ka san ni gamba ne, ni kanan yan biyu ne.
Allah.
Ya ce gamba ka dinga rubuta wannan, Allah zai kare ka daga sharrin mutane. Gashi muna tare da mutane, da Allah yana kare mu.
Gaskiya.
Ko mutane sun yi kutun gwila za su kifar da mu, sai Allah ya kifar da su.
Allah.
Haka ake ta ɗauki ba daɗin nan tun a da mun ki kayuwa.
Shi.
Wallahi Allah gafarta malam mai saurari, wallahi mun ki kayuwa. Duk ko da munafici mutum ya kutun gwila, hatta harkar nan ta addini, ko mutum kirkira ya zai wani abu da ya fara, Allah zai jangwale albarka.
Shi.
Ba a karo da mu.
Shi.
Wallan tana mun haɗu da Shehu Ibrahim gogarma, billahi lazi gogarma kenan, karfan jirgi sare ka sai makeran asali ba yan wanda ba.
Radiyallahu ta'ala. Kwangiri.
Wallahi malam, saboda ɗan adam sunnar Allah in ya turo annabawa mun faɗa gasa da hasada, amma Allah sai ya dafa musu da mu'jiza.
Na'am.
To haka a mutanen Allah sai Allah ya taimaki bawa da wani abu. Da yawa abubuwan da Allah yake mana wallahi ishara ce. Duk abin da Allah ya fito da shi sai ga in kai tafakkuri ishara ce. Shi yasa mutum ya kama Allah dan Allah, mutum ya kama lamarin manzan Allah, wallahi mutum ya kama lamarin Annabi Muhammadu sallallahu ta'ala alaihi wa sallama.
Sallallahu.
Allah ya bar mu cikin ƙaunar Annabi.
Sallallahu.
Idan mutum ya kama lamarin ƙaunar manzan Allah, ko da makiya munafukai sun ɓuye sun yi wani abu, Allah sai wargaza abu, sai na kai ɗore na zai balbalci.
Allah.
Wallahi haka Allah yake.
Gaske.
Sun so Allah ya ƙi, sun ƙi Allah ya so. Na fata a gane.
Allah.
Wannan dogon bayani ne ciki, amma dai takaita rami. Ma'ana wannan magana da muke cewa in mutum ya kama abu dan Allah, to Allah sai ta dafa masa.
Gaskiya.
Ko da wasu sun yi kutun gwila dan su kada shi, sai su mugunta a cikin mugunta kuma taimaka masa suka yi. Wallahi.
Gaske.
Umar Ramu da duk kada safi misali ko sai mutane su ta mugunta akan wani abu, suna gani dan kwafe ka za su, to a cikin kuma dan kwafe ka zai su daga darajar ka.
Gaske. Na faranta.
To Allah ya taimaki manzo Allah, Allah ya taimake mu dan alfarma Annabi.
Sallallahu Sallallahu alaihi wasallam.
Malam ya ce ila gairi zalika mimma addallahu lahu fi daril akhirah, da ma wasan haka daga abin da Allah ya tanada wa manzon Allah daga a lahira, fi daril akhirah, a gidan lahira, min al karamati, na daga karamomi, wasa'adat, da kuma arzikoki.
Sallallahu alaihi wasallam.
Zai tashi wa min khasa'isi, yana daga cikin personality manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Gobe sai mu dora. Wani zai ce to ina al anwarul muhammadiyya din? Mu a lamarin annabi a rikice muke. Wallahi Allah ga mala ai aka ce bara ya ce mana uaddidu zikrahu ka addil ajaizi, ko ba haka ba?
Na'am. Gaskiya.
Shehu caye alayhi salatu lillahi wa salamu, kai tsiran Allah da amincin Allah tabbata ga manzon Allah.
Sallallahu.
Uaddidu zikrahu, ni ko ina ambatan annabi lissafa nake ka addil ajaizi, kamar lissafin ke tsohuwa rikitacciya, ya tsohuwa kai shekaru sun yi nisa, hankalin yayi kasa.
Na'am. Na'am.
In ta ɗauko ɗaya biyu uku, in ya ma kai sai da ɗaya biyu uku huɗu ya ma haka. To Ya ce to al'amarin annabi mu in ka ji inda ka tsince mu kawai. Yanzu jiya mun ce za mu fito da Al'anwarul Muhammadiya, amma ina koma gida ina leƙa kasa su ɗin nan, na ce to ai sai na gama.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sai na gama, wataƙila shi ma ina cikin yi in na sake gamuwa da wani abun. To duk dai ba annabin ba ne shi ba al'amarin annabi, ko da ka ji an ce alhadis al-awwal, to kaka dama nan na awwal ɗin ne. A inda ka gamu da hadisi shine alhadis al-awwal.
Na'am.
In ka je arba'una hadisi akwai alhadis al-awwal.
Na'am.
In ka zo Bulugul Marami akwai na awwal ko? In ka je Bahraini akwai hadisi al-awwal.
Na'am.
A cikin Bukhari ai akwai hadisi na ɗaya.
Na'am.
A Muslim ba?
Akwai.
To kenan wanne ne na ɗaya? Kawai kowanne ma zai iya zama na ɗaya. In ka ji hadisin ƙarshe a cikin Bukhari ka ɗauko za ka littafi, ka fara littafin ka da wannan na ƙarshen, yanzu a littafin ka wannan hadisin shine na ɗaya.
Na'am.
Saboda haka kawai mu a manzon Allah kawai inda kuka tsince mu ku karɓa.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ba mu da ƙa'ida, annabi daɗi.
Na'am.
Yawa, an gane?
Sallallahu alaihi
To haka dai za mu tsaya, gashi ma mun ja lokaci ko? Amma dai da a manzon Allah ne.
Sallallahu alaihi wasallam.
Da manzon Allah ne. اللهم صل على سيدنا محمد
الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Lambar wayan nan da ake magana da mu saboda ba da shawara ko a ba mu shawara, 070 36 23 27 21. Alhamdulillah.